Assalamu alaikum.
Alaikum.
Allah gafarta malam, wato bayanai duk sun gabata.
Na'am.
Amma sai nake ganin kamar a wani lokacin yin rashin da'a wa amin yin wa mutane abin nan shugabanni tawaye yana taimakawa ya sa su ji tsoron yin abubuwa ba daidai ba.
To kamar na'am.
Misali, A yanzu yadda ake raba fulotai a nan a Kano, indiscriminately ko ina a yi abubuwa. Waɗansu mutane in suka jajirce suka ce ba sai da a yi musu ba, a yi ba, gwamnati kan haƙura.
Eh, to ai dama wannan ai haƙƙi ne, za su kai kotu. Ai akwai kai kotu, abinda aka yi maka naka za a ƙwace ma, ka tafi ka kai kotu, ko mai ƙwace individual ne ko gwamnati ne. Akwai tsari na in kai kaɗai ko ku haɗa kanku ku kai kotu ku ce ba ku yarda ba. Shi wannan shi ba tawaye ba, neman haƙƙi ne. Ƙwace za a yi maka ka ce ba ka dai, ka tafi ka kai kotu. To kotun in ka kai shikenan, ta yi ta yi hukunci yadda ya dace, ta yi ta ƙi yadda ya dace. To a ƙadara ta yi maka ba daidai ba, haƙƙin naka ne ta ƙi baka saboda mai za da kai ɗin gwamnati ce za ta ƙwace ma. To sanda kotun ta ba gwamnatin, ya za ka yi?
To ban da wannan.
A'a, wai ka dai gane wannan? Yawa, to shine duk magana da ake kenan. Ai wannan bayanin da muke ba yana magana haƙƙin ka da za a taɓa maka a ƙwace maka kai individual ko kuma ku jama'a wai ku zare ido akan haƙƙin ku ba. A'a, wannan daban. Duk sanda za a taɓa maka haƙƙi, ɗayan biyu: ko wanda ya taɓa ka ban mashi shikenan, ko ka yafe, ko ka ce kai ba ruwanka, gobe Allah zai saka ma, ko ka tafi kotu. To wannan zaɓin kake da shi. To in ka je kotu, ko hukuma ce, haƙƙin ka za ka kai ta kotu. Don ka kai ta kotu, jira kake a maka hukunci. An maka hukunci na daidai, shi kenan, falillahi alhamd. Idan an zalunce ka saboda kai talaka ne, wanda kake shari'a da shi gwamnati ce, to shi kenan nan ma ba da ka iya. Kai abin da za ka yi sai a ce ka yi haƙuri, za a haɗu a tafkin Alkausara da wani. Na'am, sai me kuma?
Wannan ɗin kuma, misali kamar yajin aiki da malaman jami'a da likitoci suke yi. Shi ma kamar an yi wa gwamnati tawaye ne, amma a ƙarshe sai gwamnati ta dawo kuma ta rescinding decision ɗinta, ta yi musu abin da suke so. Shi kuma yaya?
Shi ma neman haƙƙi ne wannan. Kawai neman haƙƙi ne, kotu ya kamata su ASUU ko kuma su duk koma dai waye ne, shi kotu ake zuwa akan haƙƙi. To kila kotun ce babu, ko kuma an je kotun ba za ta ba, sai kuma a yi ƙungiya ƙarƙashin ƙungiyar, sai a ce to ya za a yi? Shine aka ƙirƙiro magana yajin aiki, a ƙin aiki. In an ƙin za a sami matsala. To ita kuma gwamnati ba ta son matsala, ko ba shi ba ne? Sai a ce to a nemo ku a zo a zauna a tattauna. Duk dai magana ne na me? Neman haƙƙi ne kuke yi, haƙƙin ku kuke nema a baku. To wannan tattaunawa, an tattauna, an sulhu, shi sulhu ka sauka daga haƙƙin ka 100% kila ka dawo 50. Shi ko mai so ya danne maka, shi ma ya sauko ya da 50 ɗaya baka. To duk shine sulhu. To sai a sulhu shi ke na a ci gaba da mirginawa. Ko a'a, an zo sulhu ya ƙi, sai mai kuma? Dama kun ƙi zuwa kotu, kun ce yajin aiki. To kotun ita kuma, tunda gwamnati daidai ƙarƙashin gwamnati kuke. Akwai wata ƙasa da na sun ce sun sa duk wanda yajin aiki kora ne, wanda kuma ya bai da albashi, akwai wanda suka ce bai da albashi. To kaga nan da wa ake ja? Da gwamnati ce, talaka ne. To ku da kuke aiki ana baka 10,000, kana yi a haka ba daɗi. Sai gwamnatin da za ka yi mata yajin aiki ta ce in ka tafi to za ta daina biyan ka wannan, ko kuma a kwanakin da ka yajin aikin radda duk aka da baka da albashin. Ko to a nan ke da zaɓi, gwamnatin ce ko kai? Sannan ta ce masu application su kawo na irin aikin da kake yi, kai in ka tafi ka tafi kenan, wasu za a ɗauka, kuma wasu na nan dama. To a nan wurin ya za ka yi kuma? Ita gwamnati, ja da gwamnati ba shi da wani amfani. Eh, abin da ake yi, ita gwamnati yanzu abin da ake magana ai a nan aka ce aikin shugabanni shine nasiha ga talakawansu. Nasiha abin da yake ba wai a je ku yi haƙuri, a yi masa abin da zai zama maslaha a gare su. Sai ita gwamnati duba ba ƙarfa ƙarfa ba da waye a danniya, su kuma jama'a su nemi abin da zai yi. Me abin da zai yanzu ka ce ma'aikata yadda suke so da albashinsu da allowances da waye ne, sannan lalita gwamnati, Kai baka sanya take ba, me a ciki. Daga nesa ne kake jin ana sai da mai, an shigo da kaza, na duk labari kake ji. Haƙiƙanin abin kila da kai za ka je wurin ba haka yake ba. Da wannan ko babu? To wannan shine abin da ke ta faruwa. Ina ƙasa ni ban san can masifar da take can ɗin ba. Kawai labari ake ban, yau an haƙo mai kaza, an fitar da shi, ya shiga duka, ya yi wani wurin nawa ne, a'a da ma bashi an ɗauki kuɗin bashin saura nawa, duk ba a sani ba. To kaga sai ka ga irin wannan yanayi a tsari na musulunci zuwa ake a tattauna da ko masu hankali. Ba magana da wani a ce kwamara da waye, wani kwamara na ƙarya ya zama kwamara ɗin, ana jawo shi aka dulmiya shi ya ga abin sai ka ji shiru, ba sauran kwamara, ka ga ba da Allah yake ba. To wannan musibin da ake fama a tsari na yanzu ba gaba ɗayansu da matsala, su masu yajin aikin da matsala, su ta gwamnati da matsala. To yanzu ka ce yanzu za ka yajin aiki ɓangaren lafiya, shin su waɗancan ne za su cutu ko mu ne za mu cutu? To sannan ka ɗauki wanda shi baya aikin a halin yanzu, yana nan da takardar shi ta aikin lafiya da kuma bai samu ba. Kai ya kamata ka gode ma Allah ɗan abin da kake, kuma ka sa tausayi da al'ummar ka za ka yi ta idan su. Na tabbatar wanda ake yajin aiki a likitoci su ba sa so. Masu addini cikinsu da suka san me aikin likita da tausayi, wanda ko ba kuɗi za su kula da mara lafiya. To a zo a ce kamar abin kana an kulle ta gaba ɗaya da mara lafiyan ka ana mai dialysis, wancan ana mai, a ce kowa ya ɗauke tafi gida. Akwai tausayi a nan? Ya kamata har a kai ga haka shi likitan ko shi ɗan malamin ƙungiyar likitoci ya kamata a kai ga wannan. Ya kamata dai da za a yi mara lafiya kar ya rasa mai kula da shi. Ko ana biyan albashi ko ba a biya, bai kamata a ce kowa ya kwashi patient ɗin shi ya tafi gida ba. Kaga kamar an ce a je wasu je su mutu kenan. Kaga ita gwamnati bai kamata bari a kai ga haka ba, su ma'aikatan lafiya ba su kai ba, bai kamata su kai ga haka ba. Haka nan ka da duk aiki ma, duk abin da ya tsaya hasara ce. Kwana ɗaya aka tsaya bai abuwa, hasara ƙasa za ta yi. To ya ya kamata yi? Ai ba wannan ba ne hanyar gyara. Su masu son a yajin su dawo ba yaji, ita gwamnati ta yi da ana a san yadda za a sami maslaha. Matsalar mu da yawa shugabanci abu ne mai wahalar gaske. Wanda duk suke wannan ai ta hayaye matasa wasu ba su ma san jiya ba san yau ba. Ya shiga an ɗauko shi kwamaran ne, su ne 'yan hayaniya, ya ɗauko 'yan jaridu an hayaniya, sai da za a ja shi. Ai akwai shugaban da ya taɓa gwada irinsu, da ka fara hayaniya sai a jawo ka a cusa kaurin da za ka je a sannan a sa maka tarko. Da an tafi an tafi sai ka ga ba ka ƙara jin labarin kwamaran ya tafi. To kaga irin wannan me amfanin gwagwarmaya tunda babu gaskiya? Kaga shi bai shirya ba, gaskiya ba ce. Su kuma shugabannin su ma su riƙa abubuwa na tsoron Allah. Abin da ake kira yanzu ɓangaren lafiya, kaga ba za ka kwashe kuɗi a je a yi abubuwan da suke ba wajibi ba ne. Da tafiya muke a ƙafa, tafiya muke a burji, aka zo aka yi kwalta, aka ce duk wannan mun manta, ba za mu ɗauke su nema ba. To ya kamata a kwashe kuɗi ba inganta wuraren da suke wajibi ba. Harkar ilimin na yau in ka dakatar da ita, ka sami shekara yara ba su ka yaye su ba, ga wasu sun taho, ita shekarar ƙaro take. Wancan yaran da suka girma suka kai kaza ba za ka dakatar da shekarunsu ba. To sun zo sun tarar da waɗannan ba su wuce ba. Ya kai ka sami matsala ko baka samu ba? Ashe bai kamata a dakatar da ilimi yaya ɗalibai na bana ba a yaye su, na baɗi su zo su tarar da wannan. Kaga gwamnati zai san yadda za ta da fahimtar juna da waye. Sannan ba yara za a sa yaro, su ne ake kiransu wanda suke ahdasul asnan. Yaro da bai san jiya bai san yau ba shine yake da bakin magana, saboda akwai doka ta albarkacin faɗin albarkacin baki. Ko yana da dama ya haɗa 'yan jaridu ya shirya abu ya yaɗa ma duniya. Wannan duk shirme ne, tsari ne ba na musulunci ba. Nan muka karanta cewa manya su suke, su ne masu magana. Sanda aka tafi aka sami abin nan da aka zo ya aka yi zamanin ga yara suka ce a'a ba su za su yi magana ba, manya ne za su yi. A yaƙin abin da gazawatu Hunain kwana muka karanta karatun, manya su ne suka san jiya suka san. To yanzu da abin da ake dana a ce amma an ɗauko yaro ɗan shekara 30 ya yi digiri ya fara aiki, shi ne kuma su za a tattara su za su ba san musibar za ta biyo baya ba. In an duk sadda aka yajin aiki sai an yi hasara, hasarar arziki, A yi hasarar rai, a yi hasarar zaman waye, duk illolin shi. Ashe kaga da ana kula ba yajin aiki za a yi ba. Sai da za a yi maslaha. Saboda haka shi zu suke da sunan neman haƙƙi. To neman haƙƙin da gaskiya ce kotu za a ci. To ita kuma gwamnati za ka yi ja da ita? Ko ka shiga harkar ja da gwamnati a kotun ba za ta yadda a danne ta ba. Shi yasa Annabi ya faɗi wannan magana. Ku yi haƙuri kawai. Ka ce kana ƙasa kai sai an maka daidai, an wuce wannan zamanin. Kawai ka sami abin da ka samu, saura ka haƙura. Kuma duk sanda kuke ganin wai ka ce yau bina hadisin da za mu karanta gaba za ku ji shi. Wai ka riƙa tsammanin kamar yau za ta fi jiya, jiya ta fi jibi. Ka riƙa tsammanin wannan yana da wahala. Kullum abu da baya yake, saboda ana daɗa nesa da zamanin manzanci, kuma ana daɗa kusa da ƙiyama. Kullum daɗa shiga ake kusa da tashin ƙiyama, kuma ana daɗa nesa da zamanin manzo. To kaga shi halin da kake ciki, kamar yanzu halin da muke ciki, sai mun ta ma Allah godiya. Me ka san goben ya za ta zama? Yanzu kana nan za ka fita ka nemi abincinka, za ka je aiki, gashi nan karatu muke awa ɗaya, mai tashi kowa tafi gidan shi. Wannan arziki ne ko arziki ba? To ka riƙa lissafa shi a cikin ni'ima, ka riƙa lissafa shi. Ka gani in aka zo lokacin da za a ce ba za ka fito wurin aikin ba, babu kwanciyar hankali, ina magana? Kuma duk inda sannan ka yarda da cewa mu musulmi, wai kai tsammani wani wanda ba musulmi zai so ka ci gabanka na tattalin arziki, ci gabanka na addini, ci gabanka na rayuwa. Wannan ka daina wannan tunanin. Duk sanda ya sami dama so yake ga ya kasara ka. Wannan haka yake, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. To su kuma su ne shugabannin duniyar a yau, su ne suke tafi da ita. Allah ya ba su aro, suna yadda suka ga dama. To kaga mu musulmi duk sanda dai za mu samu mu je masallaci mu sallah, mu karatu, mu tunatar da kanmu, sannan mu tafi neman abincinmu, mu yi abin da gidanka za ka yi musulunci ba mai hana ka, da kai da iyalinka. To wannan cikin alheri har yau. Sai mu tsaya mu ta addu'a Allah ya tsare mana shi, mu ta ƙoƙarin abin da za mu tattara mu sami aljanna mu. Allah ke mana jagora. Mun tsawaita sosai ina jin ko fiye da time. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai Allah ya kama karatu mu na gobe.